Ka bi Allah, kar ka zama kunti kana takama da ni dan wane ne jikan wane, ba a wannan. Shi ya hana mu zage ka yi aiki. Abin da yake kan mace, in mijinta ya bi Allah ba zai taɓa karɓar ta ba gurin Allah. In ita ta bi Allah bai bi ba, ba za ta karɓe shi ba. In ɗa ya bi Allah ubansa bai bi ba, ɗan ba zai karɓi uban ba. In uba ya bi Allah ɗan bai bi zai karɓe shi ba, ba zai ba. Kowa sai ya bi Allah. Abu ɗaya ne ake samu na alheri, shine man salaha min aba'ihim wa zuriyatihim. Ya zamana iyayen suna kan daidai, 'ya'yan ma haka, amma ijtihadinsu da ƙoƙarinsu da suke dantsansa gurin Allah bai zama iri ɗaya ba. To kara ta Ubangiji zai ɗauko wa'yancan ya haɗa su da su, falala yake sai wannan. Amma su shantake su ibi, wannan ba zai musu amfani ba. Inda kuma Allah baya wannan sai a karuwanci. Ai la yadkhulul jannata waladu zina, dan zina ba zai shiga aljanna ba. Mutane da yawa an daɗe ba a gane mai annabi alaihi yake nufi ba. An yi ta tafiya akan cewa duk ɗan zina bai shiga aljanna ba, sai daga baya aka sami malaman da suka gane maganar annabi alaihi salamu, cewa abin da yake nufi alaihi salatu wassalamu, ɗa in ya musulunta yana bin Allah amma ba bai kai ƙololuwa ba, uwarsa ko ubansa sun bi Allah, to za a iya ɗaga shi a sashi. Alhaƙana bihim zuriyatahum wa ma alanahum min amalihim min shay, za a yi musu wannan. Amma banda karuwa wacce duk ta haifi ɗa ta hanyar da ba ta shari'a ba, to wannan ɗan ko za ta zama wa a wajen bin Allah, Allah ba zai mata kara ya haɗa ta da ɗan ba, ko ya ba, sai dai tsan shi tasibe ta ƙashin kansa ta kai shi wannan, amma ba da wasu ɗata ba. Shi ne abin da ake nufi da la yadkhulul jannata waladu zina. Shi ne. Amma tuna wannan fuskar ake lura, ba magana tawassuli ba. Eh. Amin. Amin.
Ka ce musu an buɗe ajujuwa